Allah ce ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne na masifu, za ku shiga ku shugabanni azzalimai ranar gobe alkiyama.
A cikin Ramadan suna taftar bawan Allah nan yana kuka, yana cewa don Allah ku yi haƙuri, yana jama'a ku da ga dama. Yadda ake cikin Ramadan mutane suna yin barna, yadda ake cikin Ramadan ana wahalar da bayin Allah. Ku duba ku ga 'yan ta'adda, tun da Amerika ta yi sanarwar cewa za ta kawo hari Najeriya, duk wata harkar ta'addanci sanda ta ƙara nunnunkuwa a Najeriya. Da abubuwan nan sun lafa, da abubuwan nan sun ɗan yi sauƙi, da abubuwan nan sun ragu, amma tun ranar da Amerika ta yi announcing kawo hari, daga nan aka sace matan Niger, aka sace matan Kebbi, aka sace kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka kama mutum 100 kaza a kaza, aka kama mutum dubu da kaza a kaza. Haka suke sakin bidiyo na cin mutunci da wulakanci. Ku duba wani bidiyo da aka sake wanda yake trending, yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da kafafunsa, suka nemi zabga zabgan bulali masu kamar itace a cikin Ramadan, suna taftar bawan Allah nan yana kuka, yana cewa don Allah ku yi haƙuri, yana jama'a ku taimake ni. Ɗan ta'addan nan yana tsalle yana taka wuyan bawan Allah nan, jama'a, da rambuta kafafansa, manya-manyan takalma irin na sojoji, yana tsalle gaba ɗayansa yana jira akan mutumin nan, akan ƙirjin shi. Ta ya za a yi duniya ta zauna lafiya? Ta ya za a yi al'umma su gama lafiya? Ta ya za a yi Allah ya saurari bayi? Ana shiga haƙƙin wasu mutane, ana cin mutuncinsu, ana dukansu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dama ya faɗa, ya ce sinfani min ahalin nar, akwai wasu kalan mutane da za su zo nan gaba su biyu, dukkan su ƴan wutar jahannama ne, in ji Annabi Muhammadu. Na farko ya ce qaumun, wasu mutane ne, ma'ahum siyatun, a hannunsu akwai bulali, yadribuna bihan nas, suna dukan mutane babu gaira babu dalili. Wannan Annabi Muhammadu ya ce in ka gansu ka ce ‘yan wuta, bi nassi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan wuta, in ji manzan Allah. Haka kawai mutum bai ci maka ba, bai sha maka ba, ba abin da ya ma, ka tattara shi ka shiga da shi jeji, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da kowa. Shugabanni suna gani ana ta ƙaryar ana ɗaukar mataki, amma talakan Najeriya da al'ummar ƙasar nan ba sa ganin wannan maganan mataki da ake cewa ana ɗauka. Saboda me? Saboda ga abin nan ra'ayil aini muna kallo, ana ɗorawa a media, ana ɗorawa a intanet, muna kallo ana cin mutuncin mutanenmu. Kuma a haka ana mana ƙarya, ana cewa mu muke kashe wasu mutane, mu muke kashe wasu masu addini daban, mu ake cutarwa, mu ake duka, mu ake zagi, mu ake kashewa. Kuna ga a masallaci, a masallaci shekaran jiya da asuba wasu 'yan ta'adda suka je suka buɗe wuta a cikin masallacin, suka kashe mutanen masallacin, har kafet ɗin aka nuna da jini a jiki. A wannan lokacin ne mutum yake wasa da lokacinsa, wai har ka zauna kana hira da mutane, ba za ka yi allon ka da gawas ka yi almus.
Wulaƙancin yayi yawa. A jiya jiya ɗin nan an je har gidan mutum an sace iyalinsa, sun neme shi iyayi don su kashe shi, ba su samu dama ba. Yau kwana 4 mutum 200 da wani abu aka ɗauka a yankin Kebbi zuwa Zamfara. Akwai abokinmu Sadiq Garkuwa Kastam, jiya jiyan nan aka bugo ake gaya mana cewa 'yan bandits ɗin nan sun kashe kakarsa, mahaifiyarsa. To wannan abin yayi yawa, sai ka ringa mamaki. Na farko, yankinmu na arewa wani laifi yayi? Sannan ina wakilan arewa? Ina shugabannin arewa? Me yasa wannan abin sai dai arewa? Ba muna fatan wannan abin ya faru a wani guri ba ne ba, amma me yasa yankin da musulmai suke rayuwa ya kasa zama lafiya? A al'ummar da shugaban ƙasanta musulmi ne, Mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, muna da sanatoci musulmai, muna da 'yan majalisu, 'yan tarayya musulmai, amma zubar da jini kawai ake na ɗan arewa ba ji ba gani. A irin wannan wata na Ramadan ma mutane ba su samu sassauci ba. Na rantse da girman Allah, Allah ba zai ƙyale wannan abun ba. Ya kamata wannan abun ya shiga zukatan. An ce Muslim Muslim ticket, a tarihin Najeriya ba a taɓa yin ticket ɗin da ya wulaƙanta musulmi irin wannan ticket ɗin ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ɗan uwanmu, Allah ka bi mana kadinsu. Yana mana takaici, mata aure ta zama wulaƙantacciya, a saci budurwa, ga 'yan makaranta nan, sai a nuna wani mutum ya tsaya akan bayin Allah da ba su ji ba su gani ba, yana dukansu kamar bayi. Annabi ya ce: "Ittaqu az-zulma", ku ji tsoron zaluncin da kuke yi, "fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati." Allah ce ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne na masifu za ku shiga ku shugabanni azzalimai ranar gobe alkiyama. A nan da annabi ya siffanta ya ce zalunci dufai ne, kenan nau'ika ne na bala'i na masifa shugabannin da suka yi wulaƙanta al'ummar su za su fuskanta. Amma a yaushe? A yinin ranar alkiyama, kuma Allah ne yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata. Kai wanda ake zalunta, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Allah ce kar ku yi tsammani Allah ya gafala ko ya manta a game da abin da ku azzalumai kuke aikatawa. Allah ya ce ban manta ba, ina sana, ina gani. Allah fa baya bacci. Sayyidina Umar ya kalli wasu da ake wulakantarwa, ya ce: "Mata tasta'abattumun nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara." Ya ce yaushe kuka bashe da mutane bayi, kuke wahalar da su, kuke kaskantar da matsayinsu, bayan iyayensu sun haife su ne a mazaunin 'ya'ya, ba a bayi suka haife su ba, kuma da su bayi? Abin da ake wa talakan Najeriya na handa mai dukiya, na talautarwa, na kaskantarwa, na jahiltarwa, duk bai isa ba, yanzu kuma sai an sace shi akan hanya. Ko bera ba a ɗiba a hanya, ko tumaki ba a ɗiba a hanya, amma yanzu ana ɗiban mutane a wulakantar da su. Haka kawai ka ɗau mutum ka je ka ajiye shi a daji, ka hana shi abinci, ka hana shi abin sha, ka hana shi gurin kwana mai daɗi, ka kuma dake shi, ka zage shi, ka ci mai mutunci. Ba ma wannan ba, kuma a yi bidiyo a turo cikin al'umma, iyalansa da danginsa da ƙabilarsa da 'yan addininsa su gani, don a nuna wa muna mu makaskanta ne, ba mu san me muke yi ba. Muna maimaitawa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk wanda ka zalunce mu, ya zalunce mu, ya Allah, muna tawassali da wannan azumin da yake bakunan mu, Allah ka saka mana. In gwamnati gwamnati ce da hannu, Allah ka gaggauta rusa ta. Idan wasu ɗaiɗaikun mutane, Allah ka gaggauta aika musu bala'i. Idan wasu mutane ne suka samu a cikin wannan kunci da bala'in, Allah ka aika wa'annan mutanen, Allah ka aika wa'annan mutanen. Wa'annan bayin Allah da ake wulaƙanta, Allah ka sanyaya musu rai. Allah ka ji kan wanda aka rasa. Allah, wa'anda suke hannu, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka dawo da mutanen arewa cikin hayyacinsu. Jama'a, lokaci ya ƙure da za mu dinga zaɓe na rashin hankali. Lokaci ya wuce da za mu dinga.